Randa duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da kamata ja in ja ba. Ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko Larabawa, in ta zo to sai macewa, ko sakan ba a daɗa ba. Kun ji dai ku ‘yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona, ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba. Malamai ko jahilawa, masu kuɗi tallakawa, masu mulki dogamawa, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba. Dubi ayan ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iƙatul mautu aini, ko a ƙauye ko a birni, babu wadda ba zai mace ba. Duk mutum da sannadin shi, wani yayi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi, wani ko haɗari ta ja shi, babu yadda ba za ta zo ba. Wani na yawo a titi, wani na ciniki a kanti, wani ko na shafa fenti, wani ko ya kama kati, bai sani yau zai mace ba. Wani na fama da aiki, wani na sukuwa a doki, wani na wanka a tafki, wani ko ya kama wanki, za ta zo bai ƙarasa ba. Wani ko na cin abinci, wani sai in yayi barci, wani na fama da kunci, wani na a cikin talauci, za ta zo masa bai sani ba. Wata na tuƙin tuwanta, wata ta zo haihuwa.
To, ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, kuma shugaba daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da ƙasa reshen jihar Zamfara, mai suna Human Rights Defender.
A wannan bawan Allah da Allah ya rasuwa a yau, ya kuke da shi ya?
Mahaifina ne.
A kai ɗan ɗane na nawa?
To, ni ya ɗa ne na uku, amma da yanzu ni an na farko, saboda yanne na mata ne, kuma Allah ya masa rasuwa ko da na tashi ni ban san su ba.
To, gashi yau wanda yi son sa ya karɓi abu ne, ya kun ka ji?
To, ba abin da za mu ce sai dai mu ce ma Allah mun gode, saboda dukkan baiwar da Allah ya ma to ni'ima ce. Shi Allah shi ke baka ya ansa kuma ka ce ka gode, shi amman ya sha'u. Jin daɗin mu ga Allah da ya samu ka rabu lahiya, kuma ya rabu hannunmu, kuma ya jinya hannunmu, kuma Allah ya anshi abu ne, kuma ya gama gabanmu, mun ga abin da ya ɗauke shi. Wannan muna ma Allah godiya, kuma babu daɗi don rashi ko na naira guda ne ba daɗi, balle na mutum, babu daɗi. Amma dai dole mu ce ma Allah mun gode, kuma mun godin haka abun yake.
A ganin cewa yanzu kusan ka uba a gidan, wani shiri an ka yi a na ɗaukar a gwagwarmayar a ƙanni da kuma ɗaya da jikoki?
To, dama shi shiri ai ciki ne muke, duk wanda adda rayuwa dole ya kwana cikin shirin ko ta kwana. Ka san kana da uba, ai na isko kakana mahaifin shi kenan, an kawai gari babu shi, mun ka sa su gaba, yau babu shi, mun san mu an ka sa gaba. Dama ko can akwai wannan shirin tun kahin yau, na ganin cewa ɗawaine yau da kullun duk wani nauyi da akan shi dole ya dawo kanmu. Da muna cikin shirin ko ta kwana. Wannan ba matsala ba ne in Allah da dama muna cikin shirin, ko mun san da irin wannan, ko mun san za ta zo. Illa abin da muke roƙo dai Allah shi ba mu juriya da haƙuri da kuma sadaukar da kai da rayuwa, kuma Allah shi ba na bayan mu ikon yi muna biyayya.
Daga ƙarshe, wacce addu'a za a yi zuwa gare shi, kasancewar yanzu ita ya fi so a gare ku da mu da masu sauran al'umma musulmi baki?
To, addu'a ta ƙarshe muna yi ma Allah, muna roƙon Allah ya gafarta masa kuma ya sa aljanna ce masa, kuma shi ba mu iko da halin da za mu yi ta yi musu waƙafi, sadakatul jariya, wadda yake ko bayan suna can tana isko musu.
Bayan abin da sun kai da gudunmawar da sun ka ba al'umma da kuma nasu dashen da sun kai. Dama amfanin haihuwa ita ribar ta bayan ka ta ya maka addu'a kuma ya bi ka da sadakoki. Wannan insha Allah daga yanzu za mu ɗora, kuma sai abin da Allah ya yi, don mu ba mu san sadata makomar ta zo ba, za ta zo ba. Kuma muna fatan mu ma ɗiyanmu na baya su yi muna abin da mun kai ma uwayenmu. Wannan shine.
Ni Alhaji Bala Abubakar ne, nan Takama.
Ya kuke a wannan marigayi?
Ni ai Shi Marafa wa na ne, amma uban shi wa na shi awa uba ne. Ɗan wa ɗan ƙani.
Ya an ka rayu tare da shi ya?
Rayuwa da mun kai da shi ta kyau, mai kyau mun kai shi, kuma mutum ne mai taimaka mutane gwado.
To ga shi yau wanda ke ya halicce shi ya karɓe shi, ya kuka ji?
To, illa dai sai godiya ga Allah, tunda lokaci ne kowa zo, kowa lokacin shi ya zo dole ya tafi. Ba abin da za mu illa mu ta mishi addu'a.
A ganin cewa ya bar 'ya'ya da jikoki, a ku a matsayin ku na ƙanne ne, wani ƙoƙari ku na ganin su kun ɗora su akan tafarkin da ya dace kamar yana raye?
To, ko da yana raye, yana kwance yana jinya, mun iya kai mu da shi da matan duk muna zanna su akan matsalolin yara ne, kuma Allah ya sani muna yi tsakani da Allah gwargwado kuma na'am.
Daga ƙarshe, wacce addu'a za ka yi zuwa gare shi, kasancewa yanzu ba abin da ya kasu daga gare mu sai ita?
To, a da ƙarshe zan yi mashi addu'a, Allah shi mashi rahama, shi ji kanshi da rahama ta, sannan yarin da ya bari kuma Allah albarkace su. Mu kuma muna kullum sai mashi addu'a insha Allah, kuma 'ya'yan da ya bari insha Allah za mu ci gaba tallafa gwargwado iyaka ƙarfin mu insha Allah. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Baba, ka fara gabatar da cikakken sunanka.
To, sunana Malam Dauda, na'ibin masallacin Juma'a na nan Gada Biyu.
Ya kuke da shi wannan marigayi?
Abin da muke da shi, ubanmu guda da shi. Tare ga hannun shi mun ka tashi, don ko da mun ka tashi mahaifinmu ya riga Allah ya mai rasuwa. Shi a babban mu, shi a ɗauke da mu. Ni kaina ban ma san cewa ba ɗakin mu guda ba har Allah kai na ga ɗiya. Hannun haihuwa wajen guda nawa na yi, ban ma san cewa ni ba uwanmu guda ubanmu guda da shi ba. Sai daga baya da jin cewa ai ubanmu an guda ba uwa kowa da tashi, saboda yadda ya riƙe mu da amana da adalci, ba mu taɓa ganin wani bambanci ba. Ya nuna mana so da ƙauna har Allah ya kai mu muka girma, muka yi aure, ya aurar da mu. To saboda haka ba abin da za mu cewa gare shi ille dai sai godiya da fatan Allah ya ji kanshi ya mashi rahama. Ya riƙa mu 100 bisa 100.
A gashi wanda ya hima son sa ya karɓe.
Ya karɓe shi ba shakka.
Ya kuka ji?
Wallahi muna cikin baƙin ciki da juyayi game da wannan abu. Ille dai ba yadda za mu yi, haka Allah ya so, hanya ce ta kowa. Kuma muna mai fata alkhairi, muna Allah ya ji kanshi da rahama.
A ganin cewa kamar yadda ka faɗa cewa ya taka muhimmiyar rawa a rayuwar A yau Allah ya karɓe shi, yana da 'ya'ya da jikoki.
Ƙwarai ku. Tabbas.
Wani ƙoƙari za a yi domin ganin cewa su waɗannan 'ya'ya da jikoki a yi ƙoƙarin saita su akan hanya kamar yadda ya yi ƙoƙari lokacin yana raye?
Tabbas, kamar yadda ya riƙa mu cikin mutunci da natsuwa, bai nuna mana wata bambanci ba ko da ƙwayar zarra. Mu ma haka 'ya'yan nan suna mana biyayya, kuma za mu riƙa su kamar yadda ya koyar da mu. Insha Allah za mu riƙe wannan.
Abin da yake buƙata gare mu duka ita ce addu'a.
Eh, ba shakka.
Addu'a za a yi zuwa gare
To addu'a muna nan dama muna taimai tun bai da lahiya, kuma Allah ya karɓe shi, kuma za mu ci gaba da yi mashi addu'a kamar yadda muka saba. A matsayina na na'ibin masallacin Juma'a, wajibi ne in ga cewa lalle duk lokacin da zan addu'a, yadda muka yi wa mahaifa, shi ma mun sanya shi ciki a matsayin na babban wa mahaihi. Insha Allah za mu ci gaba da yi mai addu'a har iya tsawon rayuwarmu. Insha Allah. Amin.
To baba, me a cikakken sunanka?
Cikakkena Muhammadu Rabi'u.
To baba, ya kuke da shi wannan marigayi?
Wannan marigayi wajen kashi biyu muke da shi. Na ɗaya dai babban masoyina ne ƙwarai da gaske. Kuma sai Allah ya kawo aurayya tsakanina da matata da tashi matar, ya zan ɗakin su guda.
An daɗe Ana rayuwa tare.
Kwarai.
Yau gashi Allah mai
Ya kawo mai rasuwa, lokaci ya yi. To raɗaɗi kam ai sai dai mai ta Allah shahi mai, kuma Allah sa ya huta, kuma Allah sa ya kawo wahala annan, kuma Allah sharda da shi, kuma Allah shirya abin da ya bari, kuma Allah shi musu albarka tare da mu, albarka annabi. Mun kan yi rashi.
A ganin cewa abokai kuke.
Eh.
Gashi Allah mai rasuwa ya bar 'ya'ya da jikoki.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Wadda tarbiyyar su tana a kai ne yanzu ta mutum ya rasu.
Eh, ƙwarai.
Duk da yana da 'ya'ya manya.
Eh.
A matsayin ku na abokai ne.
Na'am.
Wace irin gudunmawa za a bayar domin ci gaba da tarbiyyantar da 'ya'ya ne da kuma jikoki kamar yana raye?
To, gudunmawa wadda muka fata da ɗan uwa da masoyi, kowa muna fatar Allah shi ba shi ikon taimaka ma bayanai. Allah shi ba da ikon taimaka ma bayansa.
To, wace addu'a za a yi da ƙarshe zuwa gare shi?
To, addu'a muna fatar Allah ka yahe mai, Allah ka sanyaya masa, Allah ka yi masa rangwame, Allah sa iyaka wahala annan, Allah shi yarda da shi, Allah karɓi bakunci ne don albarka annabi. Alhamdulillah.
Sunana Muhammad Tukur Janyau.
Ya kuke da shi wannan marigayi?
Wannan marigayi yayana ne.
To gashi.
Kuma taubashi na.
To gashi yau wanda ke son sa ya karɓe sa, ya kun ka jiya?
To san abin ba daɗi, kuma dole mutum musulmi ya san cewar Allah ya halicce shi domin ya bauta mashi, kuma ya san ya yi mai wa'adi. Idan wa'adin na ya yi, to lalle babu makawa sai ya tahi shi kan shi, bulantana wani nashi, inda uwa ta tahi, uba ya tahi, ɗiya kaga sun tahi, ƙanne sun tahi. To dole ka tabbatar da cewar kowa yana iya tahiya. Abin da ya rage gare mu sai mu yi masu addu'a.
A matsayin ku na uwaye, gashi ya bar 'ya'ya duk da akwai manya daga cikinsu da kuma jikoki, wani ƙoƙari za a yi domin a ci gaba da tarbiyyantar da su kamar yana raye?
To kamar yadda dai muka sabo tun farko, haka za a tafiya ta hanya daban-daban ganin cewar tarbiyyar su ta tahi kan daidai. To haka kuma za mu riƙe, insha Allah za mu riƙe amana tun daga ganin karatunsu na addini, waɗanda ke nan ba su riga suka gama ba, karatunsu kuma na zamani, domin su
Ita ce addu'a.
Daga uwayenmu, gabaninmu da gidan gaskiya, muna rahamshe su, sa aljanna ce makomarsu. To haka shi ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, a koyaushe muka kwana muka tashi za mu kasance muna masu yi mashi addu'a da cewar Allah ya sa aljanna ce makomashi, mu kuma da ke raye.
A to ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Assalamu alaikum. Na farko dai suna na Musa Suleiman Alhaji Umaru Marafan Janyau.
Ya kuke da shi wannan marigayi?
Wannan marigayi babana ne, da shi da mahaifina ubansu guda.
To ga shi yau Allah ya anshi wannan mahaifi naku, ya kuka ja?
Kai, ai ba mu cewa komai, sai dai mu ce muna wa Allah godiya, saboda shi kaddara da mai kyau da mara kyau da ta zo mu bawa, to ya rungume ta kuma ya mai da abin ga Allah. In ya mai da abin ga Allah, shi zai sa ya samu mafita duk da bai taɓa tsammani ba.
An rayu shekaru da dama ana tare, yanzu ga shi Allah ya karɓi rayuwa ta yi. Babban abin da fi so a gare mu shine addu'a. Wace addu'a za a mai yanzu?
Addu'ar da za mu yi mai, sai mu ta yi mashi roƙon Allah, Allah ya sa ya huta, Allah shi rahamar da shi. Kowace sallah muka yi, azuhur, la'asar, magariba, isha'i, asubahin, kowane lokaci muna roƙon ma marigayi Allah Ubangiji ya rahamta da shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna firdausi ita ce makomashi.
To, baba, ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Alhaji Wadatau Habibu Gusau.
Ya kuke da shi wannan marigayi?
Da mahaifiyar shi da tawa ubansu ɗaya.
To ga shi a yau Allah ya karɓe shi, ya kun ka jiya?
Wallahi ba mu ji daɗi ba, sai dai hankuri.
A ganin cewa yanzu ku ne iyaye a wannan gida nashi, wani ƙoƙari za a yi na ci gaba da kula da yara a waɗanda ya bari?
Ko yanzu ni da kaina nan na fara, na ce shi ɗan Sule babban ɗa ne ya tattaro min duk yaran nan wurin kafin mu tashi.
A to, babban abin da ke nema gare mu yanzu ita ce addu'a.
Muna nan muna yi.
Wace addu'a za a mai?
Muna nan muna yi, kuma ko yanzu ba za mu tashi ba sai mun ƙara yi mishi, kuma makabarta mun yi mishi. Muna fata Allah ya gafarta mishi, Allah ya shirya zuri'ar shi, Allah ya haskaka gidan shi da kabarin shi, kuma su yaran nan Allah ya ba su ikon da'a da juna.
Allah shi kare da
Allah shi mishi gafara.
To baba, me a cikakken sunanka?
Alhaji Sule Janyau.
Ya kuke da shi marigayi?
Da babana da babane da babana shi ya haihe ni, shi ya haihe shi. Kuma ko da mun ka tashi kamar Hassan da Husaini muke. Abin da ya sani na sani, abin da na sani ya sani. Illa iyaka abin da annan yanzu mu ta yi mai addu'a, Allah ya sa ya gama lafiya.
Ya gama lafiya, Allah ya ji kanshi.
Allah shi kanshi rahama.
Muna godiya. To baba, me a cikakken suna?
Lawali Janyau.
To baba, ya kuke da shi marigayi?
Marigayi ƙanina ne, to bashi na.
To baba, ga shi Allah ya karɓe shi a yau. Ya kuka jiya?
Mu to mun ji daɗi, ba mu cewa ba mu ji daɗi ba, tunda haka Allah ya nuha. Allah shi ji kanshi da rahama. Allah shi ba shi cika da imani. Mu kuma Allah shi ba mu guzurin iske mishi. Allah shi lina ta zuri'ar shi. Allah shi shirya mai da zuri'a ta yi.
Sunana Muhammad Kabir Janyau, Turakin Gusau.
A to, ya kuke da shi marigayi?
Ga zumunci shi matsayin taubashi na ne, kuma wa kakanmu guda.
To ga shi yau wanda fi mu son sa ya karɓe sa, ya kun ka ji?
To, kullu nafsin za'iqatul maut. Ba kowane mahaluki zai huskanci wa'adin shi in yayi. Da fatan Allah shi karɓi ibadun shi, kuma Allah shi gafarta mashi. Allah ka nawwara kabarin shi, kuma Allah ka albarkaci zuriyan shi.
Amin summa amin, muna godiya.
To masha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.